A duniya baka da maƙiyi sai kafiri. Maƙiyin Allah, maƙiyin annabi shine babban maƙiyinka, sai kuma nafsinka, kanka. Yawwa, baka da maƙiyi kamar nafsinka sai kuma kafiri. Amma musulmi ba maƙiyinka ba ne. Yawwa, kai ma kuma kai ƙiyayya da kowa in ba da waɗannan abubuwan ba. Kai ƙiyayya da nafsinka wadda kullum take humarta ka da mummunan aiki, da ita za ka shagalar da kanka gurin yaƙi da ita ka fi ƙarfinta, sai ka yaƙi da shaiɗan. Yawwa, sai kuma ka nemi tsari daga sharrin kafirai, Yahudu da Nasara, tunda Alƙur'ani Allah ya gaya mana ban mu da maƙiya kamar su da shaiɗan. Yawwa, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatuhum. Da Yahudu da Nasara ba su taɓa yadda da kai ba har sai ka ba addininsu. Da'iman burinsu ka tawo ka ba addininsu, amma in ba ka ba su taɓa ƙyale ka ba. Ya faɗa a cikin hadisi yana cewa la tattabi'unna sunana man qablakum, da sannu wallahi za ku tabin wato tafarkun wanda suke gabaninku, har ko da za su shiga ramin kura kuma in kun zo bin su za ku. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wannan su waye wannan za a yi tabin su? Ya ce al-yahudu wan nasara. To yanzu ku gashi su ake bi. Bakka da abin sha'awa, bakka da abin so, sai abin da suka zo da shi shine abin kyau a gurin ka. Bol nan wa komai dai nasu shi ake abin nan. To ta haka kaga sai su raba mutum da imaninsa. Ai ba zuwa za su ce kai kafircewa Allah ba, ƙarshen ta ma su kawo ma wani abu a ce shikenan ga ka zo ka karanci addini. Ai ta dabaru ne. To bakka da maƙiya daga su sai nafsinka sai shaiɗan. Inna shaiɗan lakum aduwwun mubinun. To ka shagala da yaƙi da wa'annan, amma kar ka shagalta da yaƙi da ɗan uwanka musulmi. Yawwa, wannan yaƙi da musulmi yawanci ma garin yaƙin ka ce masa kafiri, to ka janyo kanka wata halakan ma tukunna. In ka taɓa shi ka janyo kanka halaka. Amma ita kuwa nafsu kana fin ƙarfinta, to shi kenan ka sami ka sadi zuwa ga rahama Allah. Shaiɗan ka fi ƙarfinsa, shi kenan ka huta. Abinda mutum zai shagala da yaƙi da shi kenan, amma ba da musulmi ɗan uwansa ba. Yawwa, to kuma mai ta addu'a Allah ka tsare mu, ka tsare musulmi, ka tsare musulmai, ka tsare musulunci. Allah ka ke ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah kaskanta kafirci da kafirai. Allahumma izzal islam wal muslimina wa adilla shirka wal mushrikina. Allahumma ahlik a'da ad-dini. Allahumma dammir a'da ad-dini. Allahumma ahlik man kana halaku rahatal muslimina. Ya dace musulmai kan mu shigala da yaƙi da juna. Ga abu yana tunkaro mu, a darul islamu sun yi kanmu, amma mun shagala, wanda yana kin wannan, wancan yana jifan wancan. Wannan bai kamata ba. Wannan bai kamata ba ka dinga jifan dan uwanka musulmi ko a dinga taɓa manya-manyan bayan Allah. Wannan bala'i yake janyowa akan ƙasa, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa mana adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya gaba da masoyina, to ni ma ina shiri za mu yaƙi da shi, in ji Allah. To sai a kiyaye, kar a taɓa bayan Allah wanda suka gabata. Yawwa, kai kuma dan kakka taɓa kuma kakka taɓa ɗan uwanka musulmi. Yawwa, in ba za ka kyautata masa ba, to shikenan, to ya kuɓuta daga sharrinka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wal khatim ma sabaqa nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar.